Na shekara da shekaru ba komai ba ne. Kenan haɗin kanku da tsarinku 'yan Libi shine zai sa ambassade ta yi muku aiki a bisa ƙa'ida. Amma sai an yi tsari, 'yan uwa, sai an yi tsari. Kuna da yawa na kirki, in kun yi tsari sai za ku tilasta da ambassade da hukumar Niger dole sai ta saurare ku. Amma sai da tsari, sai da girmama mutanen da ku kuka zaɓa su ja, me ake cewa, su jagorce ku, haka nan ne ake cewa, su ja gaban dai tafiya.
Haka ne.
Eh mana, su ja dai gaban tafiya. Dole ne a yi tsari. Yanzu lokaci ne na tsari a Libi gaskiya. A yi tanzim mai kyau don a kare kowa da kowa.
Da muna da haɗin kai, na rantsi da Allah mun fi ƙarfin a wulaƙanta mu. Da a ce muna da haɗin kai tsakaninmu. Yau yanzu wanga da aka yi na mikiya, Allah ka halifa wanga an riga ya an yi shi, amma me sai dai mu ɗau mataki akan yi ba. To amma ya kasance to yanzu an yi wanga an riga an wuce shi mikiya dan ya kai in an yi ma nashi kin za ta fiti kowa sani. Akwai ƙanana na ƙasa wanda an cutar da su ba kowa zai iya sani ba. To yana da kyau tun yanzu mu san irin matakin da za a ɗauka.
Tun yanzu a samu a ɗauki matakai insha Allah da hukun sai kin ku har ambassador kin in za su yi fi sabilillahi cikin transparency, a yi aiki don a kare kowa da kowa.
Da Allah wani
Wannan wai ba wata gwaninta ba ce ba fa.
Ok, tamam, bari in
Haƙƙin ku ne, haƙƙin ku ne na cewa dole ɗan Nijar a kare shi. Ba wata gwaninta ba ce. Insha Allah. Sai wani karan waya na zata mutu kenan. Amma Najib, merci.
Bashir yana son ba ka iya ƙara minti 1 ko 2. Bashir yana son magana da kai, garan fure Abubakar Mara.
Shi ne zai hayo?
Eh, shine zai hayo.
Eh, Bashir ne zai hau.
Kun san Bashir hankalin shi kwance, a hankali yake hira har sai wayan.
Shi. Eh, Usaini, kayi magana ga mikiya kaɗai. Ai abin da aka ma Hamza ne aka so a ma mikiya, shi ma mikiya da sun so tun ba tun yanzu suka so su kama shi su tura shi gida bisa fara Nijar. Haka aka ma Hamza Hamza, hankalin bai an kare ba mu yi magana ba. Yau Hamza Hamza ba mu san halin da yake cikin Nijar ba. Haka aka so a ma shi mikiye. Abin da nake so ku gane, safaran Nijar ko mu so ko kan mu so, ko 'yan kamashin nan suna ba ta wani kasafi, ko akwai wani ƙullalliya tsakanin su wanda ba za ta iya musu magana ba. Domin gabaki ɗaya daga zaman da safara da ta yi na jiya dan da na yau, idan kuka yi la'akari da shi, ba nuna ma take ba ta iya sa baki bisa kan zaluncin 'yan kamasho na hana na ƙin tura ma mutane kayan su in suka biya. Mutum ya biya kuɗin kayan shi da komi da komi, amma a kai shi gida, a kai shi gida a bar kayan shi Libya. Kwata kwata ta nuna ba ta iya cewa komi a kai. Abinda take nuna ba ta iya cewa komi, ba ta iya taɓa su, amma za ta iya taɓa masu zage-zage. Su wannan mu irin mu za ta iya taɓa mu. To ni abin da nake kira yanzu ruwan matasan Nijar ne. Ta faru ga Hamza Hamza, yanzu ga Mikiya, gobe ko ni ko Hussaini ko Shu'aibu ko wani daga cikin mu ne za ta faru gare shi. Ko ku zo mu yi tahiya ta gani a mutu sai inci ya samu, ko mu ja baki mu yi shiru gobe ta sake faruwa ga wani. Mutanen nan wanda suka yi ma Hamza Hamza, shi Muhammad da shi da Zala suna cikin masu screenshot kai su fara aka kai Hamza Hamza gida. Ni ya gaya min, Muhammad ya gaya min, har akwai ranar da ya ce min ni ma ina kusa, ni ma ina cikin list. Ya gaya min da bakin shi. Me muke yi yanzu? Wannan abin kan mai da shi surutun TikTok, mataki ya kamata mutum ya ɗauka. Kun mikiya bayan 'yan kwanakai ya dawo a yi tahiya, domin in ma jagoranci ne, ni yanzu a yi jagorancin tahiya a mutu. Matsalar mu 'yan Nijar sai wahala ta faɗa mutum ba mu iya juriya sai an samu inci. Da Allah yanzu Allah labe mikiya, mikiya yanzu wataƙila a hana shi ya ce wani abu, mu sai mu ja baki mu yi shiru. An dama abin da yasa aka taɓa mikiya shine katangai. Bar a rushe shi, in aka rushe shi sauran da tsoro za su ji. Da mikiya ji tsoro zo mai sauran yara magana ta tsoro za a ji a sha baya. To yanzu wani ya kamata yanzu a yi kwanci ne, wani ya yi kwanci ne, a yi kwanci ne ka a yi baya.
Shine abin da nake so in ƙara maganar Da Bashir da ya ce wai tafiya ce ta aika a mutu.
Kuma ku zo a abin da ilimi.
Ba wai tafiya ba ce za a je ana faɗa da mutane, a'a, tafiya ce da za a yi tsari inda gaskiya take an doshi hanyanta, dole sai an same ta.
Ko da nan gaba wani ya fuskanci ƙalubale, ka a ja baya. Tunda duk wanda ya ce zai nemi 'yanci, tabbas akwai ƙalubalen da za mu fuskanta, amma kan mu ja baya. Dole wannan 'yan kamashin sai mun rusa tahiyar su, sai sun komo sun yi adalci. In ma kuɗi za su sa mutane tsada yadda muke biya mu biya, amma dole kayan mutane sai an kai su gida akan lokaci. Yadda ka biya kuɗin jirgi, ka biya kuɗin kayan ka, dole a kai kayan ka gida. Ba ta yiwuwa mutum ya bar kayan ɗaruruwa wajen
Ni kullum ina faɗi ma Bashir, ina gaya muku 'yan Libya, harkan kamashin nan tana bani mamaki. Shirman da ake a harkan jirgi ko a wadata na Niger ta Niamey, wallahi ba a yi.
Wai ni baka san abin da ke bani mamaki
Wai jirgi, wai ka hau jirgi.
Harkar jirgi ke garan firar yanzu nan, ni kaina sai in ta shiga kaina harkar jirgi. Abu ne wanda alaji manfu ne ake yin ya.
Ita safara Niger kullum ni damuwa ba abin da ke bani mamaki. Kullum zamanta kujera za ta ɗauki mataki akan masu zalunci, amma wai bata san su ba. Mutane sama da 1000 suna kira zalunci wajen 'yan kamasho, zalunci wajen masu kwastin sa karabet, sai su ce su ma'aikatan safara ne. Hayan safara bata san wannan mutanen ba, bata san su ba.
Yanzu imagine Bashir, lokacin wancan ambassador kin nan guda. Sai da ya musu gargaɗi waɗannan masu sa karabet kin nan, masu kaza da kaza. Tsoro suka ji lokacin nan.
Ai ni ya ni yanzu abu ma ni na kasa gane kai shi, amma yanzu ya.